Salamu alaikum. An kashe mutane da dama a wani ƙauye da mayaƙan Boko Haram suka kai a ƙasar Chadi. Shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma ya kori 'yan majalisa da ke adawa da shi daga zauren majalisar biyo bayan harguwa da suka tayar a lokacin da yake jawabi. Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya sun soki muradun gwamnatin ƙasar Sudan saboda katsalan da ta yi a binciken fyaɗe da ya wakana a yankin Darfur.
We can reignite this council's engagement on this continued.
Matsalar rashin abinci na ƙara taɓarɓarewa a Sudan ta Kudu yayin da gwamnati da 'yan tawaye suke ci gaba da gwabza faɗa duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da suka rattaba wa hannu. A ƙarshe, hukumar zaɓe a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta zaɓi ranakun babban zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisa biyu bayan mummunan zanga-zanga da ke neman yi wa fasalin zaɓe garan bawul. Salamu alaikum.